أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Dangane ga 'yan uwa da suka yi tambayoyi, kamar yadda na sha faɗa shine idan aka yi tambayoyi wani lokaci ba da zarafi ko kuma hanya ta yadda zan isar da wannan tambaya da aka yi, sai dai amsa. To amsar kuma wajen comment da muke cewa ku yi, Allah ya sani aiki ya yi yawa, wani lokaci tsakani da Allah ba na iya dibawa. So shi yasa lokaci idan na ga tambaya iri ɗaya ta kai kamar guda biyar zuwa shida har 10, to sai yanzu in kafa bidiyo in yi bayani akan waɗannan tambayoyi da aka yi domin 'yan uwa masu kallo da waɗanda su suka yi tambayoyin da kuma ya'ani waɗanda za su ƙaru. Alhamdulillah, bayani ne akan abin da ya shafi iska. A yaran duka, a yarurrukan ana faɗa, a ce iska, a ce jinnu, a ce ruhanai, wacece, duka dai. To ita shafar iska, kamar yadda muka sani bisa tsari na ɗan adam, kowanne da yadda take zuwa masa. Akwai waɗanda kai ka je ka tsokano su da kanka ko kika tsokano su da kanki, saboda irin fitsararki da irin shigar da kike yi da bayyana tsiraicinki suka shige ki. Akwai kuma wadda alhamdulillah, masha Allah, barakallah, duk wasu dokoki na Allah tana tsarewa daidai gwargwado, a su ne suka shige ta don suna son ta ko suka shige shi don suna son shi da sauransu. Na biyu kenan. Sannan akwai iska da ake jefawa matsafa, sihiri, masu tsafi, masu sihiri, waɗanda ake kira bokaye, sukan yi amfani da iska a jefa ma mutum ba ji ba gani, haka nan ba dangin iya ba na baba, haka nan wani abu ya ɗan haɗa ku da mutum sai ka je ka ce a tura mai iska. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan adam da ƙarfin hali yake. A tura mutum iska, mutum ya ta fama, ya ta fama da cututtuka, ya ta fama, kai kuma kana nan ka zauna ka yi dukum. Inna rabbaka labil mirsad. Wallahi shi yasa lahiran nan da ake magana za a ga abubuwa. Allah ya tsare mana imaninmu. To da yawa masu tambaya suna magana ne, akwai abubuwan da suke faruwa sai a ce iska ne, wani lokaci kuma ma ba a je asibiti an yi duba ko an yi kawai sai a ɗauko a ce iska ne, kamar yadda na yi bayani a baya. Akwai abubuwa da dama wanda ba iska ba ne, cututtuka ne na cikin jiki ko kuma abin da ya shafi a cututtukan zuciya. Akwai wanda cuta ce ta zuciya ta ƙunsa ta rayuwarka ko ta rayuwarki, domin akwai abubuwan da ke so ki cimmawa, amma a'a, to da kin samu wannan abin da kike so ki cimmawa, wallahi alazim za a nemi wannan duk lalurorin a rasa. Ya faru, ya faru, ya faru ba adadi. Wata wani take so kamar ta mutu, wallahi tana samun shi shikenan, ko kuma bata same shi ba amma ta samu wani mai irin halayyansa shikenan. Wani ga abin da yake so, wani makaranta yake so, wani karatu, wani akwai abubuwa da suke shigo ma ɗan adam wanda yana ƙwalla farar yana so, in bai samu sai ya shiga damuwa. Wani mijinta ne zai ta gallaza mata cututtuka, haka nan sai ta tashi a ce kaza, a je a ta ma ba komai. A yayin da ya ji wa'azi, ya ji tsoron Allah, ya zo ya fara kulawa da ita, yana tarairayarta, yana my love, my sweetie, my honey, my ruwan ido, waye waye, wallahi tallahi za a nemi wannan cututtukan kaf a rasa. To kar na cika ko kaɗan daga cikin alamomi, kamar yadda masu tambaya suka ce, to wani alamomi ne za su ji wanda zai tabbatar musu suna da iska domin su ci gaba da kiyaye dokokin Ubangiji da kuma azkar da kuma kusantar Allah subhanahu wata'ala? Na farko, waɗannan alamun da zan faɗa sukan yi amfani a wani ciwon ba wannan ba. Ku fahimce ni, waɗannan alamomin da zan faɗa kaɗan suna da tasiri ga wasu cututtuka na cikin jiki. Ba wai dan ka ji wannan ba sai ka ce kawai kuma to kana da aljanu, ba kuma dan kin ji wannan ki ce a kawai kina da aljanu. A'a, sai kin kira mu mun yi miki tambayoyi, sannan za mu gane waɗannan abubuwan da muka lissafa Na aljanu ne kike da shi ko kake da shi ko na ciwo ne? Tambayoyin da za mu yi maka shi zai fassara maka wannan. Ina fata a fahimta. Allah ya sa mu dace. Na farko, babban matsaloli na iska, shafar iska, shine akwai ciwon kai. Ciwon kai mara jin magani, ai ta shan Panadol, ai ta shan kaza, amma sai ya ta dawowa. Na biyu, akwai ciwon ƙirji. Shi ma ciwon ƙirji, a ce ulcer ce, wace tsiya ce, a je duk ai scanning, ai kaza ga to shi ma alamu ne na wato za mu iya cewa iska. Sannan akwai ciwon baya. Shi ma ciwon bayan mara jin magani, ba faɗuwa kai ba, accident kika yi ba, faɗuwa kika yi ba, accident kika yi ba, haka nan ciwon baya, a je a yi ta maganin, a yi massaging, a sha maganin sanyi ya yi tafiya, to alamu ne na ciwon sanyi. Yawan kuka, haka nan kawai sai ka zauna sai a gama suna kuka, ba abin da aka yi mata ko ba abin da aka yi mai, kawai sai a ga yana kuka. Shi ma wannan alamu ne wanda yake nuna cewa a kana da iska ko kina da iska. Sannan akwai yawan jin zafi lokacin saduwa. Akwai matan da suke magana su ce suna jin zafi yayin da ake jima'i da sauransu. Ka ba su maganin wanga sanyin, su yi su yi su yi, ba komai. A ɗauki maganin ni'ima wanda mata 1000 ko 100 ko nawa za su yi maganin diye musu, amma ita an mata ba za ta daina jin zafin nan ba. To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin alamun kina shafan iska. Yawan mantuwa, yawan mantuwa ba na al'ada ba wanda muka sani da kuma na halitta. Akwai mantuwa ta al'ada wadda za ina mantuwa, kana mantuwa, kina mantuwa, ɗan jefi jefi. Akwai kuma na halitta wanda dama tun da ya taso iyayensa sun ba da shaida, kuma shi ma ya sani mutum ne mai yawan mantuwa. Ɗaya daga ciki, ina ɗaya daga ciki, ni da nake muku magana akarami, ina Allah ya halicce ni da yawan mantuwa akan abu. Zan yi abu in ce gashi zan yi, sai in manta, sai an tunatar da ni. To ba wannan ba, wannan daga baya ne ka zo kana yawan mantuwa ko kina yawan mantuwa, to da alamun iska. Sannan akwai yawan lalacewar magana aure. A duk lokacin da aka zo magana aure, sai a zo a yi magana lafiya ƙalau, a aje magana kawai sai magana ta warware. Wata a sa mata rana sau uku, wasu samarin su zo su zo su zo, sai abu ya zo ta ce a turo ko an ce a turo, kawai sai abin ya ɓare, sai abin ya lalace. Sannan yawan kasala a cikin jiki, kai ta jin kasala, ba basir gare ki ba, ba hepatitis B gare ki ba, ba ciwon suga gare ki ba, ba ciwon suga gare ka ba, ba hepatitis, kawai kai ta jin kasala. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin ya'ani alamu na shafar iska. Sannan akwai ga mata yawan zubewar ciki. Yawan zubewar ciki, yawan zubewar ciki shi ma yana ɗaya daga cikin shafar iska. Amma shi akwai abubuwa da suke faruwa na abin da ya shafi a cututtuka. Shi yasa na ce wani abubuwan sai kun kira mu za mu tabbatar shi ne ko ba shi ba. Amma idan akwai yawan ɓari, to shi ma wannan alamu ne wani lokaci da yake nuna a cewa akwai shafar iska. Yawan ciwon kwankwaso, ƙugu, ba ga zawarawa mata ba, ba ga zawarawa maza ba, su wannan akwai dalili. Yawwa, arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Ciwon kwankwaso haka nan, kana da iyali, kina da miji, amma yawan ciwon kwankwaso kuma duk an yi abin da za a yi shi ma ba a samu natija ba, to wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo shafa aljanu. Sannan akwai yawan rama, haka nan mutum ya ta ramewa yana ƙanjamewa, gashi yana cin abinci yana komai, amma kuma sai a ga yana ta rama, yana ta rama, a rasa me ya faru. Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo shafan iska. Sannan akwai yawan rigima, yawan rigima tsakanin miji da mata. Abu ƙalilan, ɗan abu ƙillan, ɗan ƙalilan abu bai taka kara ya karya ba, ai ta buga rigima. Daga an zo an zauna sai ka ga wallahi abin ba wani abu ba ne. Ko kuma yawan rigima tsakanin masoya, suna son juna, suna soyayya da juna, amma ɗan abin da bai kai ya kawo ba, ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, sai a ta buga rigima. To idan aka bibiya a cikin su biyun, ko ita macen ko namijin, akwai wanda za mu iya kira cewa iska suna tare da shi. Sannan kuma akwai yawan wato gardama, musamman da iyaye. Akwai matan da zaka ji suna, 'yan mata suna yawan gardama da iyayensu, ko ai ta jin su, ka ji mutum shi da uwarsa ko da ubansa suna sa'insa. Kai daga gani wasu sai su fassara abin su ce anya wannan ita ta haife shi, ɗan halak ne, ko kuma uban ya ce anya wannan ɗana ne. To kar a zurfafa, a yi bincike akan abin da ya shafi iska.
Ana samun iska wanda suke shiga tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Irin wannan bincika yake a samu waɗanda suke kusa, ko kuma a kira mu a yi mana wato bayani, sai a tabbatar da yadda al'amarin yake. Sannan akwai yawan rikicewar al'ada. Ƙa'ida kamar yadda muka sani, mace Allah ya halatta mata al'ada ne a kowane wata sau ɗaya. Wata a wata sai ya zo mata sau huɗu. Kuma aka je aka yi scanning, ba ta da infection, aka je ba fibroid, ba waye ba waye. To wani lokaci iska idan mace tana tare da ita za ta riƙa samun irin wannan matsala. Sannan akwai yawan faɗuwar gaba. Kawai ka ji gabanka ya faɗi, ka bini bini sai ka ji gabanka ya yake ya faɗi, ko bini bini ki ji gabanki ya faɗi. To faɗuwar gaba ma tana ɗaya daga cikin abin da ya shafi shafar iska. Sannan akwai mafarkin saduwa. Mafarkin saduwa, kaga kana saduwa da mace kuma akai akai, kaka da iyali. To da Allah kana da ashiƙa wadda take zo maka, ko kuma ke ki riƙa mafarkin saduwa, ki ta mafarkin saduwa. Akwai mafarkin saduwa wanda adatan za a iya cewa daga ko a Hausa za a ce ya fara mafarki, ya'ani ya balaga, ta fara mafarki, ya'ani ta balaga. A'a, wannan kawai zai ta riƙa zuwa ne ko su riƙa zuwa, har masu auren ma duka za ga suna ta mafarki an zo ana saduwa da su. Irin wannan ne mace zaka ji ta ce ba ta jin daɗin mu'amala ta auratayya da mijinta, amma idan ta yi mafarki tana jin duk daɗin da ake ji. To yawan irin wannan mafarkin saduwan, ko mace ta riƙa mafarkin mace tana mu'amala da ita mu'amalar maza, ko kuma namiji ya zo yana mu'amala da ita mu'amalar ta saduwa, ko kuma namiji shi ma ya dingi mafarki ba kama hannun yaro, to shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke alamomi ne na shafar iska. A nan zan tsaya ɗan wannan a karanta waɗannan aji domin ku kira mu ƙara tacewa akan abin da ya shafi wannan matsala. Za kuma mu ci gaba da kawo muku alamomin insha Allahu. Muna muku fatan alkhairi. Ba kar a manta da subscribe da sharing da comment a da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu in mun ɗora. Allah shi kare mu, ya tsare mu da mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu gabaki ɗaya, ya mana albarka, ya kare mu daga jifan sheɗan, jifan aljanu, jifan ruhanai, jifan iska. Allah ya kare mu da dukkanin karewarsa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.